Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, 'yan bindiga sun yi garkuwa da ɗaliban likitanci fiye da 20 a jihar Benue. Alƙalman 'yan Afirka da suka harbi da cutar ƙyandar biri ya ta sama 19,000 a ƙasashe 12. Wata ƙaƙƙarfar zanga-zangar adawa da shugaba Maduro ta ɓarke a Venezuela gabanin bayan zaɓen ƙasar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu rahotanni daga jihar Benue a Najeriya sun bayyana yadda 'yan bindiga suka yi garkuwa da ɗaliban likitanci fiye da 20 da suka fito daga jami'o'in Maiduguri da Jos. Majiyoyi sun tabbatarwa manema labarai cewa tawagar ɗaliban likitancin na kan hanyar su ne ta halartar babban taron shekara na likitanci 'yan Katolika da zai gudana a jihar Enugu, kuma suna daidai a tukuna jihar Benue ne suka gamu da 'yan bindigar da misalin ƙarfe 5:30 na ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benue, SP Catherine Anene, da ke tabbatar da faruwar lamarin, ya ce ɗaliban na tafiya ne a jerin gwanon motocin safa guda biyu lokacin da lamarin ya faru. Ƙungiyar Amnesty International ta yi iƙirarin cewa har yanzu akwai 'yan Najeriya fiye da 1,000 da ke tsare a gidajen yarin ƙasar, waɗanda jami'an tsaro suka kame lokacin zanga-zangar yunwa da al'umma suka gudanar a farkon watan nan. Amnesty ta ce an kama mutanen, wato galibinsu matasa ne, tsakanin ranakun 1 zuwa 10 ga watan Agustan da muke, ba da zanga-zangar a wani ɓangare na ƙasar ta juye zuwa rikici da ɓannata kayayyaki baya ga satar dukiyoyin jama'a. Ko da ke ƙungiyar ta ce galibin waɗanda ke tsaron laifinsu shine sun fita zanga-zangar don adawa da matsin rayuwa da baƙin talauci baya ga matsananciyar yunwar da ke addabar su. Akalla sojin Mali 15 suka mutu a wani sabon hari da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai kan ayarinsu a yankin Mopti na tsakiyar ƙasar cikin ranakun makon da muke bankwana da shi. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya zanta da wani ganau daga yankin wanda ya ce harin ya kuma jikata sojoji da dama, yayin da wasu suka yi batan dabo har kawo yanzu. A baya-bayan nan mayaƙan waɗanda ke ikirarin jihadi sun tsananta kai hare-haren kwanton ɓauna kan dakarun Mali da na Burkina Faso, duk da ƙoƙarin da gwamnatocin sojojin ƙasashen biyu ke yi na kange barazanar tsaro. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta fara tuhumar wasu shugabannin gargajiya daga yankunan ƙasar biyar bayan zarginsu da hannu a taimakawa ayyukan ta'addanci. Sojin na Burkina Faso sun ɗauki salon yaƙi da masu taimakawa 'yan ta'adda daga sassan da lamarin ya fi tsananta, baya da bincike ke nuna galibi al'ummomin ƙauyuka ne ke bayar da masaniya ga 'yan ta'addan. Hukumar lafiyar ƙungiyar tarayyar Afirka ta bayyana cewa daga farkon shekarar nan kawo yanzu an samu mutane 18,737 da suka harbu da cutar ƙyandar biri a ƙasashen nahiyar, ciki har da lokacin da aka samu harbuwar mutum 1,200 a mako guda. Zuwa yanzu dai cutar ta kashe mutane 551 cikin mutane 3,101 da suka harba a baya-bayan nan a ƙasashen AU 12, yanda ake da jimillar mutum 15,636 da ake tsammanin sun kamu da cutar. Alƙalaman mutanen da suka mutu a zabtarewar lakar Uganda ya ƙaru zuwa mutum 35, ciki har da matasa masu ƙarancin shekaru 12, ko da yake ana ci gaba da laliban mutane 28 da kawo yanzu ba a kai ga gano inda suke ba. Rundunar 'yan sandan birnin Kampala ta ce wasu gawarwakin sun yi lalacewar da zai yi wuya a iya gane su, duk da cewa an iya gano mutane tara zuwa ranar Laraba da ta gabata, kuma tuna aka miƙa su ga ahalinsu. Bangaren adawa a Venezuela sun faro wani gangamin adawa da matakin shugaba Nicolas Maduro na sake bayyana kanshi a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar da ya gudana cikin watan jiya, duk da ƙaƙƙarfar adawar da yake fuskanta. Jagorar adawa Corina Machado, wadda take a ɓoye tun ranar 28 ga watan Yuli, wato bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa da Maduro ya sake lashewa, ita ta shirya wannan gangami wanda ke gudana a birane akalla 300 na ciki da wajen Venezuela, inda ake kiraye-kirayen ganin lallai shugaban ya bayyana wato sahihin sakamakon zaɓen.
Shugaba Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa dakarunsa sun ƙara ƙarfi tare da zafafa hare-hare a Rasha, wanda ya ba su damar ƙwace yankuna da dama daga makwabciyar tasu daga yankin Kursk da ke makwabtaka da Kiev. Kalaman na Zelensky na zuwa kwana guda bayan shugaba Vladimir Putin ya zargin cewa Ukraine na amfani da makaman ƙasashen yammaci wajen kai mata hari, musamman wajen rusa babbar gadar nan da ta ratsa ruwan Sim a yankin na Kursk. Zuwa yanzu fiye da mutum 200,000 hare-haren na Ukraine ya tilastawa Rasha kwashewa. Babban jami'in ƙungiyar Hamas ya yi watsi da kalaman shugaban Amurka Joe Biden da ke ikirarin cewa ana gab da cimma yarjejeniyar sulhu a yaƙin da ƙungiyar ke gwabzawa da Isra'ila tsawon watanni 10. Babban jami'in manufofin siyasar Hamas Sami Abu Zuhri ya ce gaibu ne tunanin cewa ana gab da cimma jituwa a Doha, domin kuwa ba tattaunawa ake ba, kawai Amurka ke ƙoƙarin gindaya sharuɗanta.